Wannan rana mai albarka, Allah Ubangiji ya karɓa mana dukkan ibadunmu, ya yafe wa kurakuranmu, ya gafarta wa zunubanmu, ya karɓi dukkan kyawawan ayyukanmu, ya kuma ansa addu'o'inmu, ya kuma sanya albarka a cikin rayuwarmu da wannan garuruwa namu da sauran garuruwa na al'umman musulmi duka. Amma bayan haka, an buƙaci na yi bayani akan abin da ya shafi maganan da ya shafi harkan zaɓe. A yi haƙuri, an kun san kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi, kowa da eriyansa. Ni ba malamin addini ba ne, saboda haka an ce na yi wa mutane bayani akan abin da ya shafi musamman harkar rijistan katin zaɓe da mallakan katin zaɓen, da kuma muhimmancin zuwa a yi zaɓen, da kuma muhimmancin zaɓen shugabanni na gari da dai sauransu. To, saboda ganin ƙurewar lokaci, ba za mu ɓata lokaci ba. Abinda dai nake so mu sani shine, shi dai wannan mulki da muke kai yanzu, wanda ake ce masa demokaradiyya, hanya ɗaya ne kaɗai ake iya samun shugabanci wacce take halattacciya, shine ta hanyar zaɓe. Kuma ta wannan hanya ake canjawa. In shugaba ya maka, to ta wannan hanya ne za ka ci gaba da bashi dama ya ci gaba da shugabantarka. In bai maka ba, ta wannan hanya ne za ka iya canja shi ka ta wani dawwamar da ita ta ci gaba da ayyukan alheri da kake fahimtar tana yi. In bata maka ba ma, ta wannan hanya ake canja ta. Kuma babu yanda za a yi a canja sai an bi ƙa'idodin da aka shirya. Ƙa'idodin kuma shine sai an fita an yi zaɓe. Zaɓe kuma ba zai yiwu ba sai kana da kati, rattaba masa hannu ya zama doka. Kuma ɗaya daga cikin dokokin da suke cikin shi shine yanzu amfani da katin zaɓe wajibi ne wajen gudanar da zaɓe. In ba ka da shi, abinda wannan sashe ya ce shine ma'aikacin zaɓe a hikimance, ba tare da faɗa ba ko komi, ya ce maka, "Yalla, wai baka da katin zaɓe? Eh, to da Allah ka ɗan yi haƙuri, ka koma gefe, ka koma gida, ka yi haƙuri sai wata rana." In dai baka da wannan, ba za ka yi zaɓe. Amma a zaɓen 2015 da 19, in baka da shi, akan iya ba da dama. In aka duba aka ko ya ɓata ne, ko an duba sunanka babu da waye, kuma an tabbatar ka yi rijista, to ana ba da dama a yi, ko kuma in card reader ya ƙi. Amma yanzu abin da doka ya ce, ko da wannan na'urar ne ya ƙi, to zaɓe babu, sai dai ko a kashe zaɓen wannan wurin ko a sake da sauransu. Kaga kenan mallakan katin zaɓe wajibi ne. Sannan kuma babu abu mafi muhimmanci a rayuwar musulmi irin shugabanci. Da shugabanci al'umma take gyaruwa, da kuma shi take lalacewa. Mun sani malamai sun sha gaya mana cewa irin jarrabawa na shugabanci da muka samu kanmu a ciki, halayenmu ne da zunubanmu da ɗabi'o'inmu suka ja wannan. Mun yadda, saboda nassi ne na Alƙur'ani da kuma hadisai, saboda haka ba musu, babu jayayya. To amma mu sani, duk da haka babu abu ɗaya da idan ya gyaru al'umma ta gyaru irin shugabanci. In ya ɓaci, ta ɓaci. Kuma idan ya yi niyan gyarawa za ta gyaru, kuma in ya yi niyan ɓatawa za ta ɓaci. Yanzu ga misali mai sauƙi, a dubi irin rayuwar da muka samu kanmu a Najeriya. Yau sai ka wayi gari ka ji an ce mutum ɗaya ya saci naira biliyon 80, sai a yi tawakkali a ce shi da Allah, za a je lahira. Sai a wayi gari a ce maka an ƙara kuɗin man fetur, sai a ce Allah ya ba mu ikon saya. Sai a wayi gari a ce an ƙara kuɗin wuta, sai a ce Allah ya ba mu ikon saya. Sai a wayi gari an ƙara haraji, sai a ce Allah ya ba mu ikon saya. Muna dai biyayya. In ka je asibiti aka ƙara kuɗin magani, sai a ce Allah Ubangiji ya buɗe hanyar da za a iya saya. In aka tafi yajin aiki a jami'o'i da sauran makarantu, sai a ce Allah Ubangiji ya daidaita. Duk dai muna zaune ana addu'a. To yanzu wannan misali ne nake bamu. Ina idan aka samu shugabanni misali suka ce to yau ko ka an yi yajin aiki ma ka yi biyayya, ina in an ce za a maka kyauta kuma? Idan ka samu shugaba ya ce to ɗan zazzabin cizon sauron nan da ɗan muran yara da ɗan sauran ƙananan cututtuka, tunda an ƙara ma ana biya. In ka samu shugaba ya ce ni sisin ka yau ba zan sata ba, na ji tsoron Allah, za a ji daɗi ko ba za a ji daɗi ba? To mun ga ashe shugabanci Ko da muna zunuban, ko da muna laifuffukan, duk da haka shugabanci yakan gyara. Zunubanmu suna ɓatawa, amma shugabanci kuma yana gyara. In aka samu shugabannin da suke da kyakkyawan niyya, za su iya gyarawa. Akwai ƙasashe wanda sun fi mu lalacewa. Misali, in ka ɗauki China, kafin China ta kai ga matakin da ta kai yanzu, sun fi mu lalacewa da cin hanci da rashawa. A wawwatse suke kai, su babu ma gwamnati guda ɗaya ma. Kusan ɓangare uku ne, gwamnatoci uku ne, da 'yan tawaye da 'yan waye dai, da haka aka samu wani mutum ɗaya ya tattara jama'a, ya haɗa kansu gaba ɗaya. Aka je aka yi wannan abun da aka yi 1945, suka ce to za a gina ƙasa, aka tsaya aka yi da gaske, kuma yanzu gashi sun gina ƙasa. Ba ita kaɗai ba ne, in ka je Singapore misali, akwai, ban san ko Allah ya sa wani ya taɓa zuwa ƙasar Singapore ba misali. Singapore da suna haɗe da ƙasar Malaysia ne, ƙasa ɗaya ne. To su ƙasar Malaysia kusan ƙasa ce ta al'ummar musulmai. Singapore kuma kusan mutane ne 'yan Budda ko wanda ba su da addini. Kuma yawansu ya kai kusan kashi 1 bisa hudun ƙasar. Su ko Malaysia suka ga zama da su za su zama musu damuwa da waye, ga ba addini ga, suka ɓangare su da ƙarfi. Shi shugaban Singapore na farko, Lee Kuan Yew, ya yi zuciya ya ce to yanzu wannan sun ɓangare, muna tsakiyar tsibiri, ba filin noma, ba mu da wani dukiya a ƙarƙashin ƙasa, ba mu da komai, amma sun ɓangare mu, sun mana turin je ka mutu. Saboda haka in Allah ya yarda mu kuma sai mun zo mun wuce su. Kuma haka take, yau Singapore sun zo sun wuce Malaysia nesa ba kusa ba. Da me suka wuce su? Da shugabanci. Mutum ƙwaya ɗaya ne tal da ya yi kyakkyawan niyya, ya zaƙulo irinsa, ya ba da ilimi mai inganci, shikenan suka kai inda suka kai. Saboda haka ƙasarmu muna da duk abin da muke buƙata. Kai, a ƙasarmu ta Najeriya, ina ganin ba don kada a ce na ruruta ba saboda son kai, sai in ce ni dai ban ga wani ƙasa ba a duniya wanda Allah ya bashi arzikin da Allah ya mana. In ma akwai, sai dai ya zo daidai da mu, amma ba dai fi ba. Na farko, muna da ƙasa, muna da faɗin ƙasa. Akwai jiha ɗaya a Najeriya wanda za ka iya tafiyan awa 6 baka fita ba, ka je Neja misali, ko ka shiga Sokoto. In filin noma ne akwai, in al'umma ne akwai al'umma, ga mu nan ba mu ma san iya yawan mu ba, sai dai a kiyasta a ce miliyon 200, a ce nawa, ƙila mu fi, ƙila ba mu kai ba. Ga mu nan dai Allah ya mana. In matasan ne akwai, in basiran ne akwai, in arzikin ƙasan ne ba irin wanda babu. Tun daga ɗanyen man fetur ɗin, tun daga gas ɗin, tun daga dinarin, tun daga ƙarfe, tun daga ba abun da ba mu da shi. Abun da kawai ake buƙata shine shugabanci na gari da mabiya managarta. Shikenan, in suka haɗu za su iya gina ƙasa ta kai duk yadda kuke ganin ƙasashen duniya da duk yadda kuke ganin ake more jin daɗin rayuwa a duniya. Za mu iya morewa, muna da wannan arziki. Ga misali mai sauƙi, in ka duba 1970s, shekara 40 kawai da ya wuce zuwa 50, akwai masallatai a Najeriya wanda sun fi masallacin ɗakin Ka'aba kyau, ko ba haka ba ne? Amma a cikin shekara 50 ku duba yadda shugabanci ya ja suka rinka gina shi, suka rinka gina shi. Yanzu ka tattara duk masallatan Najeriya ka je ka binne shi a ciki, ba ko kwatan shi bai kai ba, ba maganan kyau ba, yawan ma bare kuma kyau. Saboda shugabanci, inda ba samu shugabanci da wataƙila yana na yanda yake. Ku je ku duba hoton shi, ka yi browsing, ka sa ɗakin Ka'aba a 1970, ka ga yanda yake, ka duba yau ka gani. To saboda haka shugabanci ne, kuma shugabannin nan mu ne za mu kawo su, ba wani ne zai kawo su ba. Ta ya za mu yi mu kawo su? Na farko, har yanzu ana rijistan katin zaɓe. Mun sani da yawa da yawa sun fusata, wasu suna cewa su ba za su sake yin zaɓe ba, saboda suna ganin cewa wannan gwamnati da suka zaɓa ba abin da ba su mata ba na gata. An ɗauki kuɗi, suna ganin kamar tun shekara na 2003 ake ta bin shugaba Buhari. Duk inda ya je, da kama daga jam'iyyar da ya canja, da lokacin da ya yi takara da waye. Ga misali mai sauƙi, ko ni da nake zaune a nan na san a zaɓen 2007, wallahi na je zaɓe. A zauren da zan yi zaɓen, 'yan kalayar ne suka ce in na zaɓe shi sai sun sare ni, ba zan ɓata musu ƙuri'a ba. Na ce wallahi akan ku lalatattu ba zan fasa zaɓen wanda nake ganin kamar shine na gari ba, sai dai duk abin da za ku yi ku yi.
Muna jin kunyan ka ba kaza. Na dai zaɓa suka tunka in jefa akwati suka fisge suka yayyaga. Na ce oho, ku dai ku ne za ku yi kuka ba mu ba insha Allah. Ce mu in Allah ya ga dama wata rana kujeran da yake nema ni ma sai in nema. Ce kuma in Allah ya da wanda kuka ce shi za a zaɓen sai mun fi ku moransa. Sai gashi ana rantsar da shugaba Yar'adua ko wata 2 bai yi ba. Watan farko da na fara aiki a jami'a ya ce kai malaman jami'an nan na ƙara musu albashi kashi 15%, su ɗan ƙara a kan na da kafin a sake waiwaito su. Sai gashi na gamu da wannan yaran na ce musu ku zo mana. Na ce to yaya ya ake ciki? Suka ce wallahi oga ai yanzu ma haka wallahi kaza kaza. Na ce to abinda na gaya muku ya bayyana, ni na fara moron shi kafin ku ku mora. To saboda haka mutane suna ganin cewa tunda sun bibiyi wannan gwamnati har sun ɗebi kuɗaɗen aljihunsu sun bata sun yi waya sun yi, amma suna ganin kaman ba a samu nasarar da ake buƙata ba, shikenan sun sare ba za su sake zaɓe. To wannan fa ku sani malamai sun sha mana bayani, yana nema ya taɓa tauhidin mutane da kuma addininsu da imaninsu. Saboda na farko babu inda aka yi yarjejeniya cewa dama dole wannan gwamnatin sai su ne za su gyara Najeriya, babu inda aka rubuta shi a Lauhul Mahfuz. Sun dai alkawari lokacin yaƙin neman zaɓe a matsayinsu na 'yan adam, shi kuma Allah subhanahu wata'ala a matsayinsa na mahalicci da yanda ya shirya kayansa. Saboda haka wannan ba hujja ba ne ko dalili, don saboda wanda kake tsammani bai yi ba, sau nawa dukkanmu nan abun da kake tsammani ko wanda kake tsammanin zai maka kaza sai ka ga bai yi ba, wanda baka tsammani sai ya maka. Sai ya zama kila wanda baka tsammanin ko wanda ka rena ko wanda kake ki, sai ka ga ashe shine wasa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum. Ko mun gani a lokacin Yar'adua, saboda har yau a duk shugabannin da aka yi Allah gafarta masa, babu wanda ya ɗauko hanyar kyautatawa al'umma kamansa. Hatta ita kanta arewa, aiki ɗaya kaɗai da ya ɗauko na yasan tekun riba ne zannan, wanda inda ya yi nasara jirgin ruwa komi girmansa ko kayan da ya ɗauko ya kai. Amma muka gamu da jarraba, Allah ya ɗauki ransa, wannan da ya zo ya hau ya soke kwangilan, wanda yana ɗaya daga cikin abin da yake mana takaici da lokacin da ya zo yaƙin neman zaɓen 2011 inda amma a bisa wata majiya aka ce ya raba musu kuɗi ya kai naira biliyon 205 tsakanin manya-manyan shugabannin arewa da sarakuna da waye da sauransu. Aka karɓa aka yi shiru, ya ce ya soke ya mai da abun ɓangarensa. To saboda haka tunda ba wajibi ba ne, ya kamata duk mu kakkaɓe abin da ya faru, mu ɗauka cewa wannan gwamnatin ta ƙare. Tilka ummatun qad karal da hama kasaba dole kuma kasabtu. Dan watannin da ya saura musu babu abin da zai faru, sai ma kila tsanani da zai ƙaru, sai dai a daure a yi haƙuri. Wannan ya wuce. Abin da aka mora Allah ya sanya masa albarka, abin da kuma aka wahala a kai Allah Ubangiji ya sa nan gaba wannan wahalan ta ƙare ko ta ragu. Sai mu ajiye haka. In muka ajiye haka to me za mu yi? Abin da za mu yi shine sai mu ɗauko hanyar gyara. Ta yaya za mu ɗauko hanyar gyara? Na farko wajibi ne ka yi katin zaɓe. Wanda ba yi da shi to ba a rufe ba har yanzu. Hukumar zaɓe da ta ce ta rufe ƙarshen watan 6, amma ta ƙara har zuwa ƙarshen wannan wata. Don haka wanda ba yi da shi ya yi ƙoƙari ya je ya ko ba don zaɓen ba ma. Misali idan ka je buɗe a number account a banki, za su ce ma ko ka kawo international passport ko katin ɗan ƙasa ko katin zaɓe. Idan ka je za ka hau jirgi, misali jirgin sama ko daga Gombe nan zuwa Abuja ne, za a ce sai ka nuna shaida ko katin ɗan ƙasa ko katin zaɓe ko wani abu. To ko ba komai ma yana maka amfani wa rayuwarka. Akwai abubuwa da yawa da za ka je yi, ko misali irin cike-cike na abubuwa da gwamnati take fito da su. Shi yasa da yawa arewa ba ma mora, kuma muna ta koke-koke, muna ƙorafin tattalin arziki yana kudu. An fito da bashin noman rani, tallafin noman kaza, tallafin sana'o'i, tallafin kaza, kuma an ce sai kana da ko katin ɗan ƙasa ko na international passport ko katin zaɓe, kuma ba ka da ko ɗaya. Saboda haka ko ba don ma zaɓe ba, misali in dai mun zurfafa tunani ko domin albarkacin irin wannan abubuwa ya kamata mu yi. Ballantana ma albarkacin zaɓe. Yanzu misali tun daga lokacin da aka sake buɗe rijistan zaɓe, jihar Bayelsa ƙuri'un da suke da shi kwata-kwata bai kai miliyon 1 ba. Ita ce jihar da tafi kowa ƙarancin al'umma, ƙananan hukumominta 8 ne, kwatan zaɓe ya kai kusan 500,000.
Ya haɗa ka haɗa na Kano da Kaduna har da Sokoto. Jihar Bayelsa, jihar da ta fi kowanne ƙanƙanta a Najeriya. Shin ba ku fahimci cewa akwai abin da hakan yake nufi ba? Sun ji zafin yadda aka kashin kani nake da jama'a, amma kuma ka je kai katin zaɓe kaki, shi kuma ya fita yana yi. Yanzu akwai wani malami a jami'a, University of Nigeria in Nsukka, ya saka ya ce ƙa'ida ne, wajibi ne duk ɗalibinsa idan aka dawo yajin aiki, idan ba yi da katin zaɓe ba zai shiga ajinsa ba. Ya ce ma shi ne CA na farko maki 20. In ba ka da wannan kati ba za ka shi. Kuma na san shi, mun taɓa gamuwa da shi a Lagos. Akwai wani group da muke da shi, ana ce masa Conflict Waye Waye Network in West Africa, na malamai ne masu bincike akan harkan zaman lafiya da harkan tsaro da sauransu. Mun taɓa wani seminar a Lagos tare. A group ɗin da ya rubuta, sai muke tambayansa me dalili, sai yake cewa wai a matsayin shi na malamin da yake koyar da siyasa, a matsayinsu na ɗaliban siyasa, wai ya za a ce ba su da katin zaɓe? Ai ƙalubale ne. Kuma ba wannan ne dalilin ba. Dalilin shine zaɓe na zuwa, kuma ƙila suna da 'yan takararsu, saboda haka dole su je su yi katin zaɓe. Ko mun sha gani, ko ba komai, fastoci da yawa suna cewa duk wanda bai yi katin zaɓe ba zai shiga church ba da sauransu. To saboda haka mu sani cewa idan ka ce ba za ka fita kai katin zaɓe ba, tamkar illan shine ko a addinance, ku tambayi malamai fatawa, ko a addinance laifi ne. Saboda meye dalili? Shugabanci abu ne mai muhimmanci a addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in za ku yi tafiya, kada mutum biyu su yi tafiya ba tare da ɗaya ya zama shugaba ba. Mutum biyu kacal. Ina yawan da muke da tarin yawa. Rashin katin zaɓe ya sa yau duk ƙasashen musulmi na duniya mafi yawanci suna da jam'iyyun musulunci. Akwai Islamic Brotherhood a Egypt, akwai El Nahda a ƙasar Tunisia, akwai Islamic Party a Algeria, akwai a Somalia, akwai a Malaysia, akwai a Pakistan, kai India ma akwai Islamic Party. Akwai kusan duk ƙasashen musulman nan suna da Islamic Party, jam'iyya ta musulunci. Me ya hana mu yi? Abu biyu. Na farko, kundin tsarin mulkin mu ya ce wai in za a yi wa jam'iyya rijista ba za a mata a bisa tsarin addini ba. To amma yana wayo, yanzu misali in ka ɗauki PRP ko NNPP ko ma wanne ne, ko APC ko PDP, in ka yi niyan kamar da ita jam'iyyar addini, me zai hana kai? In ka fidda 'yan takara masu addini, duk mai addinin ka kuma kai masa ishara da ya zaɓi waɗannan a wannan jam'iyya, ba ka mai da ita ta addinin ba? Ko da ba a ce ba, amma a aikace ai ita ce. To saboda haka a addinance harkar shugabanci ba harka ne, ina jin watakila ba mun manta dai tarihi irin gwagwarmayan da a nan kusa-kusa da mu, kar aje da nisa, Sheikh Usman bin Fodio da kuma El Kanemi suka yi a nan. Saboda haka illar rashin yin katin zaɓe na farko shi yake ba wa shugabanni dama su yi maguɗi. Akwai tsohon gwamnan Cross River, Donald Duke, ana hira da shi ake cewa kuna magudi, yake cewa ba mu muke magudi ba, ku mutane ku ne kuke sa muke magudi. Sai ɗan jaridan ya ce masa ta yaya? Sai ya ce to yanzu misali an kawo ƙuri'u 500 rumfa, sai mutum 200 suka fito suka kaɗa ƙuri'a, mutum 300 ba su fito ba, kuna tsammanin mu a matsayinmu na gwamnoni mu ɗauki wannan 300 mu mayar wa INEC ne? Ce ai ba za mu yi haka ba, sai mu sayi ejen ɗin sauran jam'iyyu da hukuman da ma'aikatan hukuman zaɓe da jami'an tsaro da duk wanda za mu iya saya, sauran mu daddon su suka fi kusa da mu. In ya gagara ya gaya wa ciyaman, in ya gagari ciyaman ya gaya wa ɗan majalisa, in ya gagari ɗan majalisa ya gaya wa gwamna, in ya gagari gwamna ya gaya wa 'yan majalisun ƙasa, in ya gagare su gaya shugaban ƙasa. Amma saboda ba ma fita zaɓen ƙananan hukumomi, sai gwamnoni su ɗora wanda ransu yake so, ko mu dawo muna ƙorafi. Saboda haka rashin fita a yi zaɓe yana jawo maguɗi. Na biyu kuma shi yake saka irin wannan shugabanni da muke ƙi, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, za a yi shugabannin da kuna ƙin su suna ƙin ku, kuna tsine musu suna tsine muku. Wannan rashin fita a yi wannan zaɓen shi yake kawo irin wannan shugabanni. Saboda haka ya zama mana wajibi ko kuma farilla mu yi katin zaɓen, kuma mu fita mu yi zaɓen, kuma a yi addu'a. Kuma a matsayinmu na musulmi kar mu yadda kanmu ya rabu. Tabbas duk wanda muke zaune a nan ba lalle ne kowa ɗan takara ɗaya zai zaɓa ba. Don haka in ina son ɗan takaran A, ba sai na ci mutuncinka ko na ci mutuncinsa ba. Haka kai ma in kana son naka, Ba sai ka ci mutuncin na ko ka ci mutuncinsa ba, kowa ya zaɓi wanda yake so. Mu yi addu'a, shine mafi muhimmanci. Sannan kuma mu ta namu ɓangare, dole sai mun taimaki shugabannin nan, a musu addu'a inda ya kama a yi musu addu'a, inda suka yi kuskure a gaya musu kuskure suka yi, a gyara. Babu addini bai ƙi ba. Yana ɗaya mu mun san labarin shugabanni irin su Imamu Ahmad bin Hanbali, wanda saboda nasiha da gaya shugabanni kurakuransu har aka kama su, aka ɗaure, aka zana su. Babu inda addini ya ce in shugaba ya kuskure wai ba za ka gaya masa ba, sai dai a koma gefe a masa addu'a. A masa addu'a yana da kyau, amma in ka ƙi gaya masa kuskurensa zai ci gaba da yi kuma ya ɗauka da dai yake yi. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi ba kuma kamar da muke ba da shawara kullum, ba maganar jam'iyya. Jam'iyyunmu nan duk uwa su ɗaya uba su ɗaya. Ka fita duk wanda ka gaya maka ka zaɓa, ko a wani jam'iyya yake, ka yi addu'a. Kuma mu gyara halayenmu mu kanmu, mu ɗauki mu ƙuduri ne, saboda shi gina ƙasa aikin ko har jinjirin da aka haifa shekara 2 yana da rawan da zai taka wajen gina ƙasa. Ba shugabanni ne kaɗai za su gyara ƙasa ba. Saboda haka daga ƙarshe, saboda an yi ishara da lokaci ya yi, a zan mana addu'a Allah Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa zaɓen da yake fuskanto mu a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah Ubangiji ya ba mu shugabanni na gari. Duk wanda suke nema da kyakkyawan niyya don gyara da gina al'umma, Allah ya ba su. Duk wanda suke nema da niyyar su gina kansu ba domin al'umma ba, Allah Ubangiji ya hana su ko ta wani hanya ne. Sannan muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu juriyan daurewa mu je mu yi katin kuma mu yi zaɓen kuma mu zaɓi mutanen kirki. Zaɓe amana ne, duk wanda ka zaɓa Allah zai tambaye ka a lahira wani ɗabi'u ka gani a tattare da shi ka zaɓe shi. Ba wai ya baka kuɗi shikenan ka zaɓe shi ba, shine wannan za ka yi bayani a gaban Ubangiji. Harka ne ta shugabanci, harka ce ta amana. Saboda haka Allah Ubangiji ya sa mu yi ibada karɓaɓɓiya. Allah Ubangiji ya kawo mana lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu. Allah Ubangiji ya sanya mana albarka. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya
Alhamdulillah, Dakta, Allah ya saka alkhairi, Allah ya sa mizanin kyawun ayyuka. Mun dai ji a taƙaice a taƙaice Dakta yayi, dama fil ɗinsa ne kuma al'umma sun saba jinsa.